Wa yaqulu allazina kafaru, wanda suka yi kafirci, suka kafirce maka, suna cewa lasta mursalan, wai kai ba manzon Allah ba ne. Qul lahum, ka gaya musu, kafa billahi shahidan, Allah ya isa ya zama shaida tsakanina da ku cewa ni manzansa ne, wa man indahu ilmul kitabi, da kuma wanda yake da ilimin wato littafi. Wannan sun ce min mu'minil yahudu wan nasara, amma a hakika shine Imamu Ali, shine Allah ya bashi ilimin littafi. Lokacin da yake magana a kissar Annabi Sulaiman da yake cewa, wanda Allah yake cewa wanda man ko wanda Allah yake cewa man indahu ilmun min alkitabi wa qala allazi man ko ilmun min alkitabi, ana rice wanda yake dan da ake cewa zai kawo gadan nan, sai qala allazi indahu ilmun min alkitabi, wanda yake da wani ilimi na littafi ya zai zo da wannan gadan. Kaga ba Annabi Sulaimanin ba ne. Nan ma a kaman magana jiya da na yi na cewa waccan magana rigar Annabi Yusuf da ya ce a je a jefawa ainihin mahaifinsa, to nan ma gashi Annabi Suleimanu sai ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku mutane na, waye zai zo min da gadon Bilkisu? To shin Annabi Suleiman ya manta da Allah ne ya dawo gurin mutane? Kuma a gurin wani ya ce zai zo da shi kafin wato ka kifta idanka, kuma izo da shi, kuma Allah ya ce man indahu ilmun minal kitabi. To shi kuma Imamu Ali ya ce Allah ya bashi ilmul kitabi gaba ɗaya. Shi wancan sahabi na Annabi Suleimanu wani abu aka bashi daga ilmul kitabi, shi ko Imamu Ali wanda yake kanin manzon Allah ne, sirikin manzon Allah ne, kuma wanda manzon Allah yake cewa ni ne birnin ilimi, Ali ne kofarsa. To shi kuma ya ce yana da ilimin littafin baki ɗaya. An ce ilimin littafin nan harafi 72 ne, to adadin sunan Allah ba su. Shi wanda ya zo daga dan Bilkisu harafi ɗaya aka sanar da shi, amma i wannan aiki. To shi Imamu Ali yana da harafi 72 gaba ɗaya ya san su. Shi yasa Allah ana yake cewa wa man indahu ilmun min alkitab, in ji a harshen manzon Allah ne ya ce Allah ya san ni manzansa ne. Haka nan wanda yake da ilimin littafi, wato Imamu Ali ya san ni manzon Allah ne. Alhamdulillah. Amin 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 amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kamar dai da muke faɗa kullum dan ƙara nasiha kullum, saboda kullum ana cewa fa zakir ko inna fatiz zikira, dan a daɗa faɗakarwa, a daɗa dagewa. Ya kamata mutane mu san cewa duk wannan abubuwa da turo manzanni da duk samuwar duniyan nan saboda mu Allah i wannan, saboda yana son mu, yana so mu samu alherin da yake gurinsa. Shi kuma alherin da ke gurinsa Allah ya masa sharaɗi, ba a samunsa haka kawai, sai ka yi wani aiki wanda shi Allah yake so. Saboda Allah yana alfahari da bayi masu biyayya gare su a cikin mala'iku, ya ce to ga bawa na nan. Don su mala'iku ba su da wani burgewa a gurin mutane, ba a sa musu sha'awa ba, ba a sa musu duk abin da aka sa mana ba. Shi sa ba san komai ba sai bin Allah nan kurum. To mu an sa mana bin Allah, kuma gashi kuma an haɗa mu da wani abu da shaidan yake jan mu ta nan, saboda a ja mu ta nan, a ja mu ta nan. To wanda Allah ya taimake shi ya kubce wa shaidan ya zo ga Allah, Allah sai dinga alfahari, to mala'iku na gashi nan wanda na haɗa masa abu wato kala kala tare da shi, ya iya fizge kansa daga komai, gashi ya dawo gare ni, ya zo ya yi abin da ku ba za ku iya ba, tunda ku kawai gefe ɗaya aka ba ku. To wannan ya kamata lalle mu dage mu sani kuma cewa ita rayuwar duniya ko neman yardar Allah ba ta kaɗaita a cikin bautar Allah kawai ba ta zahiri da muka sani, sallah ko azumi ko zakka ko hajji ko wani karatun Ƙur'ani. A'a, sauran mu'amala, domin manzo Allah ce addinu al-mu'amalatu, mu'amalarka da ɗan uwanka. Kai kakka kana mu'amala da wani ko a kasuwa ko a gida ko da matarka ko da 'ya'yanka, ka tabbata kana mu'amala ne da Allah. Allah ne yake mu'amala da kai ta cikin wannan mutumin, sawa'un ɗan uwanka ne, yaga zaka cika amanarsa, zaka riƙe shi dan Allah, shi Allah wannan yake aunawa. A kasuwa ne abin da kake siyarwa ba algush, ba ka shi haɗe-haɗe, ba ka waye, kana ganin masu zuwa siyan kayan nan duk sanda suka zo gunka tare da Allah fa suka zo, Allah yana kallon me zaka siyar musu.
In haka a wajen aiki ne a ofis, kayi ne dan Allah ko kayi ne sai dan sai an ɗau ɗan wani abu an ce da kai gashi? Ka tabbata Allah fa yana nan ana rubutawa. Mu'amala kake da Allah, kuma sai Allah ya sanya uƙubarsa tafi zafi a cikin haƙoƙin bayinsa ba akan haƙƙinsa ba. In za ka shekara 1000 kana shan giyan, Allah ga dama sai ce na yafe maka, waye zai ce ga wani abu? Amma in ka cuci mutum 1000, Allah ba zai ce ya yafe ba, ba ruwansa, sai ya ƙyale ka da mutum 1000n nan. To ashe kaga gwanda wanda ka san da ka je za a dubi wani abu a yafe maka, akan wanda in ka je zai ce a ni ba yadda zan yi, a nemo masu haƙƙin nan ka ba su haƙƙinsu. To ya kamata mu san wannan azumi da ishigo azumi ne na gyaran zukata, zukatanmu su sake wankuwa, ya zama a cikin mu'amalanmu da ibadarmu da duk kowane abu ya zama Allah kake gani, da shi kake wannan mu'amala. Ko saboda haka in ka san kana yi da Allah ne, kaga zaka kyautata, ba za ka yi alguz ba, ba za ka yi son kai ba, ba za komai za ka yi saboda Allah, dan haka Allah ya ce ka yi mu'amala. To don haka ya kamata ya zama mun dage da addu'a cikin abubuwan da za mu roƙa Allah ya sa ya zama mun yi katari cikin dukkanin mu'amalolinmu da kasuwancinmu da aikinmu da kowane abu, ya zama kana yi ne don Allah, saboda Allah, ba don wani abu ba. Allah ya sa mu dace.